Dogon tafiya. Eh, zai yi wata tafiya wanda yake zai hau jirgi ko mota wanda kuma za a je a samu arziki mai yawa a cikin wannan tafiya. Sai kuma batu na jinya. Yana fama da rashin lafiya wanda yake rashin lafiya yana zuwa ne ya dawo. Kuma mutum ne jajirtacce, yana mai da hankali duk abin da zai yi za ka ga yana jajircewa. Kuma mutum ne ma'abocin kyauta. Sannan kuma mutum ne wanda yake yana da wato da yawan abokai da ƴan uwa suna cin arzikin abin da yake da shi, ana samu da shi. Hakan yakan jawo ka ga abubuwa hannunsa baya zama. Sannan kuma mutum ne wanda yake akwai wato addu'o'i da ya kasa a gaba kuma in sha Allahu Allah zai biya masa wannan addu'o'in nasa. Sannan kuma akwai batu na wasu abubuwa da yake ta tsoro. Allah kuma zai kiyaye shi a kansu. Eh, kawai addu'a zai ci gaba da yi in sha Allahu.
Kuma za ku yi haka ba ku sai da kuma ƙarshen da za a tashi za ta mana a kan wannan tambayar aure na da wannan.
Shi auren Abdullahi da Fatima in dai kamar sha'iri ne zuwa ɗan kwangila, zuwa malamai masu jawabai a social media, zuwa abin da ya danganci mawaƙa na zamani irin kamar harkar ƴan masu waƙan fina-finai da sauransu. To dukka zai samu ɗaukaka in sha Allah in dai ya san zai tsaya da dafa'i. Hasalan abun kusan ma duk wata sana'a da yake yi, duk wata sana'a da yake yi zai iya samun ɗaukaka amma ba kamar wa'incan ba. In dai ya a wa'incan ɗin ma in fa mutum baya dafa'i za a iya raba shi da mata ta hanyar zuga ko ta hanyar sihiri ko kuma wani matsala. Yauwa, amma macen tana wa mijin soyayya na gaskiya. Abin da ake nufi ya tsaya da dafa'i. In dai ya tsaya da dafa'i zai ga abin al'ajabi in sha Allah. Kuma in Allah ya yarda kasuwanci sabgogi har gida zai dinga biyo sa. Yauwa, cinikayya har gida in sha Allahu.
Auren biyar ne.
Yauwa, auren biyar ne dai a taƙaice. Kuma yafi yawanci wani lokacin an fi samun 'ya'ya mata. Yauwa, kuma ana haihuwa dukiya na ƙaruwa. Eh, haka yake, ana haihuwa dukiya na ƙaruwa. Shi yana da wannan nasibin kuma Allah yakan ba mutum yara masu biyayya ga iyaye. Eh, in sha Allahu. Lalle dai akwai nasara da shuhura. Aure ne dai na shahara. Yauwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Taƙaice wannan shine bayanan da muke ɗauke da su a wannan shiri na wannan rana da fatan dai an kasance tare a cikin shirin da fatan za a cigaba da bibiyar mu dukkan abokan shirye-shiryenmu, za a cigaba da bibiya ba ko an jira a shirin na kai. Nan za mu zaro gidan shirin da suka kai kuma.